بسم الله الرحمن الرحيم. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله. وتلك الأمثال وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء. والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 21 ga watan 10, watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1446. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaƙa na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Ali Imran, aya kuwa ta 137, nassi. Qad khalat min qablikum sunan. Rayuwa daban-daban, sunnonin Allah, ma'ana yadda yake gudanar da ayyukansa daban-daban ta wuce ku. Fasiru fil ardi. Koyi yawata bayan ƙasa, za ku ga gurbi. An yi kaza a gari kaza, an yi kaza a gari kaza, shekara kaza kaza ya auku. Wane ya riƙa ya tunture, wance ma ta riƙa ta tunture. Fanzuru. In an tafi tafiyan wa'astuwa, hatta karatu mutum yana yin karatu ba na wa'astuwa ba. Ya zama burinsa kawai aya ke so karanta a fassara masa. A karanta a fassara masa shine burinsa kawai. Idan ka tsaya kana masa bayani ba sai ya ce maka ci gaba. Ko Allah a ci gaba, ai haƙuri, iya nan na tsaya ba daman ya ci gaba. Ya ka ni kam na tsaya nan, in dai shi kaɗai ne za a yi masa karatu ya ce masa ya isa ka. Kwana a nan. Yadda bai ma yaren ba za ka gane ba me yake nufi, kai ma sai ka bashi yadda ba zai nufi din, bai gane ba. Saboda rashin tarbiyya ya kai tarbiyya, rashin tarbiyya ko shagala ko gafala. Kana karanta aya ba abin da ke cikin ayan kake hari ba.
A fassara ma. Ko kuma ma kai ne mai fassara, kawai abin da ke cikin tsakaninka ka karanta aya, ka fitar da ma'anar da ke cikin aya. Amma ba karanta da niyyan ko yin aiki da abun ba. In an tashi za a aiki da aya nan, ya za a yi? Wannan magana da ake nufi aka ce kaza kaza kaza, me ake nufi da shi? Siru fil ardi. To ai ko ya kamata in kuka yi wannan sairu, ku ga yadda wayancan suka kwashe, kuma ku san ba abin da zai same ku kenan. In alheri suka kwasa, ku dage ku kwasa a wuri. In wuya suka kwasa, ku zagaye. Shine amfanin siru fil ardi. Ka yi tafiya, ka tsaya, ka yi nazarin, ka ga me na gaba me suka kwasa. In alheri ne, ɗebi. In wuya ce, kauce. Taurin kai suka yi, ida'a. Ɗa'a suka yi suka cimma abin da suke ce, kai ma ida'a. Duk ta inda aka je, la manja min Allah illa ilai. Wa qad khala sunana min qablikum. Abubuwa sun gabata kafin. Subhanallah. Abubuwa. Ga mai hankali na duba abubuwa, abubuwa sun gabata kafin. To, in ma zai ba ku wahalan ganewa, fasiru fil ardi. Kuma fanzuru, ku yi tunanin kaifa kana aqibatul mukazzibina, menene aqiban masu ƙaryatawa? Aqiban masu ƙaryatawa ya ta kasance? Alheri ta kasance ko sharri? Shin sun tsira ko wani abu ya same su? To daga nan sai ka yi wa kanka babun da Bahaushe ke cewa ka yi wa musulmin Bahaushe ke ce ka yi wa kanka kabli da wani. Haza bayanun linnas. Wannan bayani ne zuwa ga mutane su yi tunani. Wa hudan, kuma wata shiriya ce ta musamman da Allah ya shiryatar da su da ita. Asairu fil ardi ba. Duba aƙiban kaza, aƙiban kaza. Me aƙiban jam'iyya kaza, me aƙiban jam'iyya kaza, ko a banza kana iya koyon karatu. Wa mau'iza, ya zama mai wa'azi. Wa'azi kada ka faɗa haɗarin da na gaba suka faɗa. Lil muttaqin. Nan Allah na magana da mu'minai, na nuna musu kai ana annabi dan gatan Allah, mu'minai ma yan gatan Allah ne. Inda yake ɗora su ga abin da zai zama alheri a gare su, yana kautar da su daga abin da zai zama hatsari a gare su. Haina mu'minai. Gana Allah ce wala tahinu. Yana ta'aziyya. Sai Allah bai iko. Ina wa mu'minai ta'aziyya. Na faɗan Uhud. Wannan ita ce ta'aziyya. Kaga har yanzu an kasa gane me ta'aziyya. A ce sannu, ashe haka nan wance ya ta mutu, to Allah ya ji kanta, to Allah ya gafarta mata, mai salati kaza ga annabi, Allah ya bata kaza, mai Allah ya ƙara alheri ta, Allah ya rage munanan ayyukanta, ‘ya'yanta Allah ya musu albarka. Nan a tashi a miƙe ta, to kaga ‘ya'yansu ba su da aikin yi, ka taimaka ka samu musu aikin yi. Shine ta'aziyya. Bi isati ta'aziyya idza kana ta aka ta aka ce wala ta yi. To waya gaba wani ya mutu, sai me? Ku ɗora. Ta'aziyyan da za ku yi min in na mutu, ina mutuwa sai ya ce muku to wala ta yi. Yanta da biko. Shi ne ta'aziyyan wala ta yi. Ba maganan sako-sako, ba maganan ragewa, ba maganan fasawa, ba mai fasawa ka fasa tun kafin mai mutu. In ka gaji sauka, kai kuma da ka zo yanzu hawo da kai za a yi. Amma ba kuka ba, idan ka mutu ba ka bar kowa ba sai mai maka kuka, ka tabe.
Sai to balaji ba wanda ka bari sai maka kuka. Kai baka da yaya, baka da mabiya, sai masu maka kuka. Arna ma suna ce Allah wadaran mai kuka. Arne bai da buƙatar mai kuka. Wane ya mutu, zai mutu, ce to ga kaya, ba kai wa wane, ku je ku samu wane, ku ce na mutu. In ya fashe da kuka ku wuce. Da haka yi wasiyar yadda za a ɗora sarki mai biyu shi. In a ce wa wane ya mai caca ya fashe da caca wa wani. Aka ja ka samu ƙaramin ɗansu. Gaba ɗaya ma ya samu ce gaba ki ɗama mai shi kansa jaka da tafi ba shi. Kuma gefe can ka zauna. Yanzu suna cikin shaye-shaye sai sun gama. Aka gama shaye-shaye. Aka roƙe shi aka ce ka saurari wancan bako. Ya ce to ya aka yi ne? Ya ce baba ya mutu. Su wane da su wane an haɗu a daji sun kashe shi. Ya to shi kenan. Yau ku ci gaba da shaye-shayen ku. Gobe za mu yi aiki. Gobe ba shan giya. Ya rantse da abin da zai halaka shi sai ya karar da kabila kaza da kaza. Ya tun da an nemi aiki. Ka ce za ka karar da kabila gaba ɗaya in ba an ne ba. Ya yabo abin ya yi yawa. Da mace kai baka da kowa sai mai maka kuka. Wala tahinu. Akan aikin da ake la tahinu a ɗora a ci gaba ba saboda ni ake. Wanda duk yake aiki saboda ni mushriki ne. Mushriki ne. In ya shiga wuta ba zai fita ba. Sallan da azumin da wani ne ce kai mushriki ne. In ka shiga wuta ba za ka fita ba. Wala tahzanu, kada ku yi baƙin ciki akan abin da ya dame ku, akan abin da ya same ku. Ba hazanu. Wa antumul a'launa, ku ne sama. Har yanzu maganan da ake ku ne a sama. Maƙiyanku ne a ƙasa. In kuntum mu'minin. Har kuna da imani ta ku da sama. Sau da karan ba ana maganan wanda ya mutu ya mutu ba, ba ana maganan an yi asarar kaza ba, ba maganan an yi ne sai duk wannan ba komai, imani na nan, imani na nan. To mu ne a sama. A gangara in a gaba ake, a hau sama in a gefen tudu ake. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarh. Idan karta ta same ku, to ai su ma mutanen kartar ta same su. Shi dai karta ya kushi. Karta dai. Kuna ba ya wuce wasa da takobi da mutum yanzu na ya sare ka, in an jima ya kice ka, in an jima ya kice ke kai, ka rufe ido, kai ma karce shi. In an ɓata ku kuma ku ɓata, kuma ku ci gaba da gyara naku inda aka ɓata muku. Saboda haka nan idan wata karta ta same ku, su ma mutanen kartan ta same ku, ta same su irin kartar da aka karce ku da ita yanzu, kun karta. Aka ga nan kenan ta sai akwai nau'in ƙarfafa gwiwa. An ji ma ciwo amma ka manta kai ma ka ji wa wani ciwo. Aka ga sai ka daina damuwa. In ka zo da kana kumburi, an sare min yatsa, an sare min yatsa, yatsa nawa ka sara? Har wuya kai ka sare. Ko in an sare ma yatsa ai da sauƙi. Don za ka sake ramawa. Wa tilkal ayyam, wancan kwanukan, nudawiluha bainan nas. Kwanukan nasara ba. Gaban jan ruwa ne, in ka janyo i dawo da ruwa, gugan i koma babu. Ka je da ka dawo da ruwa ka koma babu, ka dawo da ruwa ka koma babu, haka ake ta yi.
Kowace jan igiya yanzu in kun ja su, in suka sake tsara igiyarsu, suka sake canje-canje, na tsakiya ya koma farko, na ina ya koma wuri kaza, suka yi kukan kura, ƙarshen ta sai ku tsinci kanku a unguwan wayancan. To haka lamarin yake, haka rayuwar duniya take. Duk ma abin da kuke tunani a wannan rayuwar da ku daina ta, kada ku yi zaton za a daina cutar da ku, kada ku yi zaton za a daina maku sharri, kada ku yi zaton zaman ka kai zo ka canza. A'a. Ma wannan ya ko makala mutum. Wato wani ikon Allah, ashe daidai muke. Muka bi duk muka dami kanmu. An cuce ni, an min kaza, to ba za a cuce ka ba kai waye. Haka aka halicci duniya. Cuta ce akan cuta, menene illa wanda ike sama wanda ya kasance mumini. Shikenan kawai. In kuntum mu'minan tubul alau. Amma in kuka yi abun na al'ada, kuka yi abun na mugunta, kuka yi na abun don menene, a wannan ku cuci kanku. Amma haddan Allah kuke, ba a ci ku da yaƙi ba. Wai ɓatanci ba don ba sai ce ci gaba, amma ba za a ce ci gaba saboda ana son ka shiga aljanna, ka tuba. Eh, sai da saboda ana son ka shiga aljanna, ake to ka tuba. Ba za a dakata naka ba. In yamsaskum qarhun faqad massal qauma qarhun mithluhu. Wa tilka al-ayyamu nudawiluha bainan nas. Wal ya'lam Allah. Kuma Allah ya shirya haka ne, wannan tsarin daga Allah yake. Haka ya shirya tsakanin gaskiya da ƙarya, za a ci gaba haka. Domin Allah ya sani, sani na bayyane, allazina amanu. Ina masu imanin gaske. Don muna zaune na haka duka musulmai ne, amma aiki ya taso. Domin idan aiki ya taso sai a zaɓi, a bambance ɗan duma da ɗan kabewa. Kabewa a zube ta can inda za a zube ta, duba kuma amfani da shi inda za a amfani da shi. Saboda haka a amanu wa yattakhidha minkum shuhada. Allah ya zazzaɓi ya ɗiɗɗebi shahidai daga cikin. Kaga alauna antu. Wallahu la yuhibbu zalimin. Allah bai son masu zalunci. Saboda haka nan koyin za a yi kada banda zalunci. In ta da alaikum dai fata dubi misali ma ta da alaikum. In cin mutuncin da aka yi muku kurama daidai yadda aka yi muku. An kun haƙura ba laifi. Amma addinin ku aka taɓa ba yafewa. Ko ƙaƙa sai kun rama. In dai aka taɓa addini na ba yafewa. Liyumahhis Allahu alladhina amanu. Allah ya haka ne don ya wanke masu imani. Ya wanke su da abun da ake wanke mu'mine da shi su koma fes. Ana zuwa lahira aljanna za su shiga. Kawai. An gama wanka daga duniya. Sai kaya kawai. Wa yamhaqal kafiri, ya nike kafirai. Wannan su ne ayoyi guda biyar. Don haka sai wasu kalmomi a ciki masu ɗan ba da wahala akan fassara, mun dai fassara su, amma dai ga sunan zuwa. Qad khalat. Shi khalat ma'ana madat. Sunanun ma'ana abubuwa.
Jam'u sunnati. Wa hiya siratu, shine rayuwa, wa tariqatu, hanya, allati yakunu alaiha al-fardu aw al-jama'a, wanda mutum ɗaya ya rayu akai ko kuma jama'a suka rayu akai. Wa sunanullahi ta'ala fi khalqihi qanunuhu al-madi, dokokinsa, tsarinsa wanda ya gabata, fil khalqi. Mun wuce ba akwai na haru. As-sunnatu at-tariqul mustaqim, shine sunna. Yuqalu fulanun ala sunna, ay ala tariqil istiwa'i, yana kan hanya madaidaiciya. La yamilu ila shay'in min al-ahwa'i, bai karkata zuwa ga wani abu na son rai. Wa kullu man ya'malu bi sunnati rasulillahi, ai duk mai aiki da sunnan annabi, fa huwa ala tariqil mustaqim alladhi la yamilu bi sahibihi ila al-ahwa'i wal mubtadi'ati, wanda bai karkacewa da mai shi zuwa ga son rai da bidi'o'i. Shikenan, sai can ciki ko aqibatul mukazzibin, aqibatu amrihim, aqiban lamarinsu, wa hiya ma halla bihim min ad-dimari. Na tsallake ne, na tsallake. Fasiru fil ardi. To ba kalma ɗaya wace ba. Fasiru fil ardi, to ku zagaya duniya. Ai al'amru lil irshadi. Ina amru din? Siru, siru kawai. Fil ardi wani abu ne, siru umurni. Wannan irin umarni ne, umarni kala kala ne. Wannan umarni na shiryatarwa ne ga abin da yake alheri. Lil wuqufi ala diyaril halikina, mutum je ga gidajen ga halakakku wanda suka saba wa Allah, ga yadda Allah ya mayar da su. Al-ghabirina li ta'tabiru. Aqibatul mukaththibina, aqibatu amrihim, ya ƙarshen masu taurin kai. Ga san mukaththibina, masu cewa ƙarya ne, ƙarya ne, annabawan ma ƙarya ne, eh, ƙarya ne, ƙarya ne. To sai ka bi ka ga meye aƙiban masu cewa ƙarya ne. Wahiya ma halla bihim, shine abun da ya same su min ad-dimari, na rugurgujewa gidajensu da garuruwansu, wal khasari, da asara. Sun saro kaya ba su sayar ba, an noma amfanin gona ba su ci ba, an kiwata dabbobi ba ta kai an sayar ba ko an ci. Haka suka koma, komai ya zama asara. Suka tashi babu a duniya, a lahira ba asarai, tun da lahiran sun ƙaryata ta. To duniyar ma da suke ciki asarar ta suka yi. Ka'adi wa samudi. Aya ta 138 ko? Hadha bayanun linnas. Wannan wani bayani ne zuwa ga mutane. Ai ma zukira fil ayati bayanun linnas bihi yatabayyanuna al-huda, da shi ne suke gane shiriya, a suke fahimtar ainihin shiriya, min ad-dalali wa ma lazamahuma, da abunda ya wajaba gare su, min al-falahi, ko irabuce su, wal khusran. Kalmar wa maw'izatun, al-maw'izatu al-hal allati yatta'izu biha, halaye, yanayi, abubuwa waɗanda ake iya wa'astuwa da su, mu'mini ke wa'astuwa da su, fa yasluka sabilan najati. Wala tahinu, la tad'ufu, kada ku yi rauni.
Don wani ya mutu ɗorawa za a yi. Sai a dubi ka a bar shaiɗan ya gitta a tsakani, ina na Allah, ina na Allah. Namu, namu wanda dama ana yin aiki don neman addinin Allah ya ɗaga ka sama ko gangaro. A taru, a tura a wuce. Wanda ba haka yake nufi ba, to daga yau za ku fara yi masa du'a, ya Allah ka yi masa yadda i dace da shi. Wanda duk ba tafiya yake nufi ba, baya son tafiyan, yana kawo tafiyar dudduge, to ya Allah ka yi masa yadda ya dace. Kada ka bar shi sai a lahira. Ya Allah ka mayar da shi ya zama abun wa'azi. Saboda idan aka bari ya mutu ya tafi can ya azabtu, ba mu fa'idanta ba. Ga wane baya son a yi kaza, bai ya yi dudduge a kaza, ya kuma abun an yi shi, kuma Allah gashi yadda ya tozarta shi, ya mayar da shi abun tausayi. To Allah, duk mai kin addinin musulunci, duk mai kawo dudduge wa addinin musulunci, ke cin dudduge ake cewa, katangar da ita ake kawowa, abu ya dinga tangal-tangal, ya Allah ka saukan masa da azabar da zai zama wa'azi a gare mu. Qarhu. Alqarhu shine asaru sila. Isa nace karta. Karta fil jism. Kawo ma sara ya karce ka. Idan shiga kaɗan. Kal jurhi. Shi ake ce qar. Wa tudammu al-qafu. A nan dai fataha gare shi. Qa. Amma ana masa rufa. Ya. Qur. Na ruwan qur. Qur. Fa yakunu bi ma'ana al-alam. In an masa damma ya koma raɗaɗi. Hake sai larabci. Ƙar kaza, ƙur kaza. Al-ayyam. Ba dai a fara da naharunsa. Tadawuluha, amma kuma a yi shi zai fi kyau. Mai al-ayyam jam'u yawmin wal layali. Ma'aha ainihin wal muradu biha ma yajrihi Allah, abunda Allah ke gudanar da shi min tasarifil hayati. Yanzu dai ku duba 'yan kwanukan nan irin wani zafi da muke cikinsa. Kaga a cikin mu kenan. Akan samu wasu kwanukan ai ƙarancin kuɗi. Akan samu wasu kwanukan ai ƙarancin lafiya. Akan samu wani kwanukan ai annoban tsofaffi. Wani lokacin kaga yara da ke ta mutuwa. To wannan shi ake ce masa al'ayyam. Akan samu wani lokaci a tsaya faɗa kawai. Duk inda aka yi faɗa, faɗa ritititi ai nan, ritititi ai can. Wannan duka ayyam. Tasarifil hayati min khairin wa ghairihi. Wa izazi wa idlali. Izzantawa, ɗaukakawa kenan. Da ƙanƙantawa. Ga mu can a biyu. Tadawuluha, ainihin zuwa aje a dawo. Wannan ba gyare ba ne ba. Ko fanka ce? Waya ce. Tadawuluha bainan nasi. Ainihin kewayawansu tsakanin mutane, farahun wa gammun. Ana cikin farahu, farahu, farahu sai ga gammu. Wa sihhatun wa suqumun. Ana cikin lafiya, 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 amma sai ga rashin lafiyoyi. Kowa ka kalla atishawa. Kowa ya nemi ya haɗa jiki, ya haɗa kai da bango, ciwon kai. Wa faqarun wa intisaru, talauci da kuma nasara, wa inkisarun da karewa. Wa daulatu alkarra, abu guda ɗaya, wa abu ya faɗo mai faɗowa, wa minhu qawlu sha'iri.
Fal yawma lana wa yawma alaina wa yawman nusa'u wa yawman nusirru. Yau namu, gobe sai ka tarar ta zama kanmu. Yau namu mun samu, mun ɗiba, mun ɗiba, mun tara, an runguma, an yi menene, an yi jake-jake. A ba wata rana sai ka tara a kanmu mun nemi abin da za mu ci babu. Bai zo ba da sai a ce ku kalli itikafin bana ba abinci a ƙasa. Duk kowa ya zo da abinci a cinye shi. Amma bara in ka je da ba don ana azumi ba, in ka je bola da safe to za ka ci abincin da za ka koshi. Za ka ga wani kwanon ma taɓawa kawai aka yi aka ajiye. Amma yau ko bana kowa ya dafo daidai da yadda zai ci. In ma ka samu dafawa. Wa yawman nusa'u, wata rana a munana mana, wa yawman nusarru. Haka duniya take. Juyi juyi ayyamu. Shuhada jam'u shahidi. Wa huwa al-maqtulu fi sabilillah. Shine wanda aka kashe shi wajen taimakon addinin Allah, hanyar gina addinin Allah. Ko to idan mota ta faɗi da shi, kashe shi aka yi ko mutuwa ya yi? Kai kashe mota ta kashe shi. Wanda taya ta fashe, burki ne ya tsinke, aka shiga daji. Wa shahidun, abin me yake da suna, fi sabilillahi, maqtul fi sabilillah. Wa shahidun wa huwa man yashhadu ala ghairihi. Shine mai yin shaida akan waninsa. Za su yi shaida akan wasansu. Wannan kenan sai naharu. Summiya al-qatilu fi sabilillahi shahida li'annahu al-hadiru lil janna. Saboda shine mai halartar aljanna. Wa mashhudun lahu biha, kuma an masa shaida da aljanna. Wa min fadli shahidi, daga falala daraja ta shahidi, Allah ya jida min alamil qatli, baya samun raɗaɗin kashewar. Allah ya ɗauke shi. Za ka ga kila ainihin makami ya yi watsa-watsa da shi bai ma ji ba. Ko an dara shi an raba shi, ko ga rauni an ji masa yana kumfun baki, yana menene a haka bai jin zafin, baƙin cikinsa kawai, wayyo an ji masa ciwo bai rama ba. An ji masa ciwo ga masallaci can yana nema ya kusa shiga hannu. Shi ne kawai abin da ke gaban shi, ba ciwon da ke jikinsa ba ke damunsa. Har Allah ya karɓi ransa haka. Illa kama yajidul insanu fil qarsati la ghayr. Sai dai kaman yadda mutum kan samu a gartsa kawai, shine la ghayr. Ka dawo da kalma kada tambaya. Gartsa, me yake gartsa a dabbobi, a kwari? Tururuwa. Idan tururuwa kan ta damƙe ka sai ka ɗauka da gaske ne. In ta kama ta damƙa, za kana shiri za ka yi tsalle, ashe ake maza mata tururuwa ce. Can ga ta can ta tafi, ashe taka ta kai matse ta kai ta ga duhu. Ta samu ta haɗa bakin nan nata jiki ko hudawa ba ta yi. Sannan ba dafi. Ka ɗauka ciwo ne, ashe ma ba ciwo ne ba. To mu ya haka mun koma inda muka taso. Wal yumahhisa ay li yukhallisa al mu'minina, don ya tsarkake masu imani min adranil mukhalafati, daga dottin sabawa, wa awdari dhunub, wa yamhaqa ay yani yamhu wa yadhhabu athar al-kufri wal kafirina. Saboda Allah ya tafiyar da duk wani guggubin kafirci, ya tafiyar da kuma kafiran gaba ɗaya. Yau babu masu bautansu dukkan annabi a kawar da su. Wannan da suka dawo laifin mu ne.
Sun karya attajiran musulunci, sai da aka wayi gari aka daidaita jama'ar da ta ci ta kai shekara 1000 tana sama, sai da aka daidaita su da 'ya'yan masu ganye. Ha, wanda ya sani ya sani, in ma baka sani ba kai ka cuci kanka. Musulunci ya fi shekara 1000. Suna sa kaya, suna da gwamnati, suna da tsari, suna da shugaba na koli, suna da hakimai, suna da digatai, suna da masu anguwanni, har ma da wani abu bayan wa'annan. Tafiya ta tafiya an manta mukaman ma. Amma da arnan Ingila suka zo suka fasa gidajen sarauta, sai suka daidaita waɗannan mutane da 'ya'yan masu ganye. Hasali ma aka ba wa 'ya'yan masu ganyen mukaman da suka take wayannan. Haka kafirci yake. Idza dakhalu qarya afsaduha wa ja'alu a'immata ahliha azilla kadhalika yaf'alu. Kaga har juma'a sai da suka goge su ko suka gyara Lahadi. Suka bi da gazar kana ce to ai mu yanzu musulmai ne suka na aika zamanin gazar fikiri ne, ba musulmai ne ba, 'ya'yansu ne. An tafi da su, an kai su ɗaki, an musu operation, an cire zuciyar musulunci, an samu su ran kafirci. Jikin na Muhammadu na macan ran na kafiri ne. Baya addini, baya son addini, kai hatta wurin addini baya so. Wani abu ka dinga dubawa, ka dinga dubawa, wasu suna shiga masallaci za ka sun yi bacci. Idan ya zauna, ya zauna, ya zauna, can ya ga ya ɗaga hannunsa, ya buɗe bakinsa ko hatta bai san abin da zai yi an yi hamma ba. In an yi hamma ya ake? A'a, ba haka kuke ba, ba haka kuke ba, haka kuke. Go illa man rahimahumullah. Yalla hamma wannan bai san abin da musulunci yake ai ba dai aka shi da kai lalace. An ce wa man tasa'aba saddafahu. In hamma ta zama ka toshe bakinka, na farko ka haɗa haƙwaranka in za ta haɗu. In ta riga ta ɓalle, saman ya riga ƙasan ya riga ya ɓare ya yi ƙasa, to san hannunka ka toshe da ƙarfi. To kaga dai duk ɗaya ne ƙara min su can. Kaga idan mutum da bihi wa zan ka gano idza wa man tasa'aba saddafa yana da cikin ahlal. Ba wani dogon karatu ne ba can, duk da dai ahalin babban karatu ne. To sai ya kana shugaba wanda kake jagorancin jama'a ka, ai an riga an yi ɓarna, an cire ka, an cire maka imani, an cire maka ran zuciyar ta musulunci, an sa maka wancan rai, an saƙa ta, an ƙera ta, ba ka bai san musulunci ba kuma baya fatan musulunci, hatta inda ake musulunci na damun shi. Kaga ana ba da in ji ai san ana ba da minti 30 ranar Juma'a. Liman ce to ka kauce minti 30. Gaga ba mu zo ba wai ba mu da aikin yi ba, ce ikon Allah. Yau ga 'ya'yan masu ganye in suka shiga Lahadi sai abin da hali ya yi. Nan za su zauna su tsara rayuwarsu ta duniya ala haddi ma ya na hadda rayuwarsu ta lahira. Kuma duka suke tafiya ba maganan wannan attajiri ne, wancan basarake ne, wannan mai ganye ne, wancan lebura ne, wancan kaza ne, duk haka za su shiga wurin bautar nasu sai ba mai tashi kafin. Ba mai tashi kafin. Lokacin da duniya take zaune lafiya da ne yanci mace ka yau ɗin nan an tashi a karatu kaza ga Allah kaza ga akan mashin kawai duk inda ka je kauce, tun da ba mota yanzu ka je kauce wannan ibada ka ga suna nan ke wancan masu mai shiru nan ma suna ta tai.
Wasu ana basarwa da kiɗa da rawa da wani ne haka duka ciki suna tsaya haka. Amma masallatai in ka biyo ta yanzu wasu sun kusa fara sallah. To an kama masallacin an garke. To an kama an garke. To a ina za ku je ku koyo addini? A gidan ba sa zuwa. Makarantar zaure wanda dattawa suka ba da rayuwarsu a je a koya, in ka je sai dai ka samu mutum uku, mutum huɗu, mutum biyar. Kuma su ne na bara, su ne na bana. ‘Ya'yansu ba sa zuwa, ƙannensu ba sa zuwa, yayyensu ba sa zuwa, haka makarantar take yadda ka san wasu kuɗin guzuri. To yaushe za a je a gyara? Saboda haka nan wannan abin da ke faruwa kenan. قال ابن كثير ويمحق الكافرين أي فإنهم إذا ظفروا بغوا shine muke kai. Kuma wannan mun gani an yi akan iyayenmu. Sun ci nasara a kansu amma sun zalunce su. Aka ɗauko ba ma guje aka fito da shi cikin Hausawa. Aka ce ai kai ne asali, kai ne da addini. So wayannan ‘yan tawaye ne. Yau in ka ga yadda maguza suke barazana, suke barazana wa al'umma musulmai, wallahi Allah ya sauƙaƙe. Izgilanci kala kala. Ustazu, kana wa'azi an baka mashin, ka zo ka yi wa'azi ka kira wasu ka halaka su, zo mu baka golf ka je ka yi aiki. Ka daina wahala a ƙarƙashin talakawa, ka zo ƙarƙashin masu arziki. Da ba su labu da maguzawa sosai ba, suna ga kaman ba komai, duk shegiyar garin ce, ba su san su ba, amma yanzu an dawo da maguzawa. A wancan 'ya'yan masu ganye, 'ya'yan ina da kare. Ko da ba ku san Hausan ba bai shafe ni ba, kuma can ka tambaya gaji su waye ina da kare. Su aka ɗaukaka, aka ɗaga su, aka ebi ‘ya'yansu, aka kai su suka yi karatun da suka waye gari suka zama masu mulki a kanmu. Ko da ba mulkin ƙasan ba, mulkin dukiyoyinmu, mulkin arzikinmu, mulkin dukiyar ƙasan, mulkin kaza. Don ka mallaki mutane aka ya ga su ko wancan an tura su can inda su ta ɗiban kuɗi mai aka yi. Wa bataru wa yakunu zalika sababu dimarihim. Wannan ya kasance dalilin halakansu wa hilakuhum wa mahaqihim wa fana'ihim. Na'am, naharu ne ai nake kai ko? Da haka nan ba shine ƙarshe ba. Ma'anar ayati. Ma'anan ayoyin wannan kalmomi ne a ciki waɗanda sun iya yiwuwa ka zo ka rasa ma'anan fassara. To an bi an fassara maka kuma ka riƙe insha Allah.
Wanda ke bayani na la tu'minu wa la tahzanu. To inda ka bayani misali ka ce idan mutum malami ya mutu a gida aiki, to shi malami da mutum ke karanta ya ce shi ma ya ce to ai kai rayuwar na ce kuma gida abin da aka karanta da shi.
A wannan ai daban dama haka yake. Ai lokacin da malami kenan ba dole ya ku zauna wuri guda ɗaya ba. Kai da ka duba ka duba ka ce to yanzu na zo ne dama ne ma ni karatu na zo yi. Wannan abin da ake nan zan je in ɗora shi gida amma ka je ka. Nan su ɗora. Baka ga zamanin annabi ba. Mutane sahabban manzo Allah ba su son fita Madina. Nan da nan ba su son fita. Muhajirai da suka zo suka tuttuka suka cika garin Madina ba mai son fita. Wani mutum zai fita aka tura shi aiki wani wuri, wani da kuka yake tafiya. Shi ba zai iya tafiya bai bari na kallon annabi. Amma lokacin da aka ce annabi ya mutu, kawai sai ga mutane kowa ya ɗebo makamansa. Ina ne inda yake ba inda yake cikin haɗari, ina ne inda yake da haɗari a tura mutum. Yana dai na ba da rayuwa ta ban ƙara zuwa Madina. Ba a gaya mana ba abin da suke yi da gidajensu, ko kuma ni ne ban karanto ba, ban samu wurin ba, amma ni ma ban nema ba. Har neman ce ban samu ba, ban nema ba. Amma haka sun ka dinga fita, kalli Bilal.
Bilalu tsakaninsa da duk inda in kana jin sautin Bilalu ka fara duba da kyau za ka gane yau. Amma da aka ce yau annabi ya cika, ya tsaya ya tabbatar haka ne ya mutu, haka ya mutu. Suka binne shi, sai ga shi akan doki. Ya halifan manzon Allah, a bani inda zan je. Nan kuma bai ce a'a, ba zan zauna in kira wa manzon Allah sallah ban kira maka sallah ba. Shi na in na masu san su dai suna gida, a kowa ya tafi, amma shi na zaune a banza. La yusibuhu ainihin zama na yake so ya zauna. Amma ce a gaya ka yi haƙuri ka zauna, ce to sai dai idan baka yanta dama, in ka yanta ni ne don in maka amfani shi kenan fa ne ma zan zauna maka amfani. In ku ka yanta ni ne don ka samu ladan Allah, to ka bar ni tafi da zan. Ya ce na barka. Ya haɗa kayan sai dan na yi ɗaki. Yana dottijo shi ba. Ai sai dai kada mu yi rabto. Ba mu ne wa'anda ake magana ɗin nan ba, sai dai muna fata Allah ya samu zama hakan nan gaba. To wannan sanan kai duka zo ka yi karatu ka da kana ma cikin karatu ce kai tafi gida. Je can haka yi mana amfani a wuri kaza wuri kaza. Yanzu kana jin Allah ya ba mu wasu ƴan kuɗi muka kafa ta ƴar bukka da kana gawa za tura. In dai a wurin ku ne kai za ka tafi. Don ba yadda za a yi mutu na wannan. Masu mu ana ansa ya su. Mas'udu. Ba za mu tura Mas'udu ba. Ina in ya je yaushe je ya saba da su. Ba in ba rikici ake so a haɗa ba. Kai za ka tafi. Ba nan wannan sai zama dalilin halaka su, ba kafirai ne ba. Taurin kan ƙaryatawa. To ko da dai yaya dai kana ana muna karatu, kana karatu a baya ba tare da mu kake ba, kana nazarin ga baya, amma za a baka amsa. Amma dai da ganin yadda ka biyo shi haka dikin dikin ka tsaya ne kana nazarin sa. Na nawa ne na haru? Na Ibn Kasir. Fa innahu idza zafiru bagau siffan anna kenan wa bataru wa yakunu dhalika sababu dimarihim. To me ba kuwa ciki? Wannan cutan da suka yi, wannan abin shi zai zama dalilin halakar su. Kau ka gane? Saboda idan suka ci nasara kafirai za su yi zalunci. To ko duk zalumi wannan zalunci shine zai zama dalilin halakar su. Ya fita? To zau dan ga kalla haka ke wayan haƙal kafirina ai fa innahum kafirai idza zafaru wa ainihin bagaw wa bataru. To ko tunda suka yi bataru suka yi kaza yakunu sababu hilaki sababu dimarihim wa hilakihim. A fili yake ayi. Illa iyakaci wannan kace to su yanzu su waɗanda suka yi mana irin wannan suka cuce mu sun halakan ya ba mu tsaya ba. Ni da kai ba mu yi abin da ya kamata na taimakon ba mu tashi za mu taimaki addinin mu ba har da Allah zai halaka su. Ba mu tashi muka yi aiki har da Allah zai danƙa mana su a hannun mu ba. Ba mu yi ba zaune ke muna kallo. Illa muna iya cewa an danne mu daga zuwa fikiri. Sai ana nuna mana yadda muke ɗin nan shine daidai. Har ba mu san irin da yadda iyayenmu suka rayu ba. Ai kaga daga raina hankalin yadda iyayenmu ma suka rayu aka koma to ai iyayenmu ai azzalumai ne. Shehu Dan Fodiyo azzalumi ne. Ya yaƙi Hausawa. Yaƙin da ba jihadi ba ne ba. Yanzu shi ake karafkiya a jami'a. Ba jihadi yayi ba, Hausawa ya yaƙa.
Don haka ma yaƙinsa ba a ce masa yaƙi, sai dai a ce faɗan Fulani da Hausawa. Kuma aka wayi gari masu karewa sun yi kaɗan. Wanda bayan Allah su fito su nuna ga fa yadda aka yi, Shehu Usman ɗan Fodiyo haɗe suke da Hausawa a cikinsu, da Gobirawan a cikinsu, da su wane ne a cikinsu, ƙabila daban-daban, ba ƙabilar da babu a ciki. Wa'incan kuma tsayawa suka yi tsayin daka ba za a yi musulunci ba, yasa aka yi aron gaba. Yanzu ba ma da aka yi da muka yi shiru aka ƙyale mu, sai da aka ƙyale mu bayan mun yadda a yadda muke raye yanzu a cikinsa shine addinin musulunci. To sai aka koma ana nuna wa iyayenmu ma fa zalunci suka yi. Ba musulunci suka yi. Kaga aiki ya zama biyu, idan ba ku tashi muka motsa ba, to sai an waye gari abin da zo kullum su a tsaye suke. To, na san ka sha ji. An yi samina, an menene makon wani kaza, a wurin makon wani kaza an gabatar da takardu masu kama da haka. Ba abin da zai da ta ce ce ku ce. Wannan ya ce ya ce ya tafi, wancan ma ya ce ya ce ya tafi, wannan zai ce ƙarya kuke kaza kaza kaza, wannan muke gaskiya ne wannan magana ba ku kula ba ne ba kaza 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 kaza. Shikenan an gama. Mene me ma ne? Ma'anar ayati ko ban fara ba. Lamma hadasa ma hadasa. Lokacin da abin da ya auku ya auku. Minin kisaril mu'minina, na karyewan rundunar mu'minai, bi sababi adamin sabari. Dalilin rashin haƙuri, wa ta'ati allazimati, da ta'a da ta wajaba. Abun da ya karya yaƙin ba a yi haƙuri ba akan bin manzon Allah. Sannan aka zo ba a bi manzon Allah ba. Lil qiyadati. Zakara ta'ala tilka al-ahdath. Maƙaruna tana haɗe bi fiqihiha, da hukunce-hukuncenta. Litabqa hudan, don ta ci gaba da zama shiriya, wa mau'izatan lil muttaqina min al mu'minina. Wa'azi ga masu takawa daga cikin mu'minai. Wa bada'aha bi qawlihi qad khalat min qablikum sunanun go. Khalat sunanun min qablikum fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukaththibin. Akwai naharu, ai siru ɗin ne yake magana, bi aqdamikum aw bi afhamikum wa uqulikum. Imma ku tafiya da ƙafa har ku je ku gani, ko da mota ko da jirgin sama ku je garuruwan ku gansu, wa imma ku tafi da ƙwaƙwalenku. Akwai sarki wani, akwai wani mutum Fir'auna, akwai wani mutum Namarudu. Yayi, yayi, yayi abin da yayi, ga aƙibarsa. Kaga hankalinku ya baku. Ku auna ku samu daman kwatanta rayuwar da kuke ciki. To ai ma mu ma kusan kwatankwaci muna kamantawa. To wannan shine ainihin siru, fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatul mukaththibin. Fa akhbara ta'ala al mu'minina, sai Allah ya ba wa mu'minai labari bi anna sunanahu qad madat. Sunna Allah ta riga ta gabata, ɗabi'arsa haka yake fi man qablakum min al-umami ka qaumi Nuhin wa Adin wa Thamud wa ghayruhum. Faqad arsala Allah ta'ala ilaihim rusulahu. Allah ya tura manzanninsa gare su. Fakazzabuhu. Sai suka ƙaryata manzannin nan. Fa'amda ta'ala sunanahu. Allah ya aiwatar musu da sunnarsa, ƙa'idansa fihim, fa ahlakal mukazzibina. Ku ku duba ka ku yaka. Wa anjal mu'minina ba'da ma nalahum min adha. Ya tseratar da mu'minai Bayan abun da ya samu muminan na cutuwa. Saboda don ka cutu, ka kartu, wani ya mutu, menene, in gaskiya ta ci nasara, an ci nasara kawai. Ba ana duba wai mutum ne ba, a addini ake kallo. Ya ci nasara, ya ci nasara, ba wani magana. Wanda duk ya mutu ya mutu, can Allah ya karɓe shi, zai ba shi sakamakonsa. Amma addini ya yi nasara 100%. Ba a kallon asarar dukiya da aka yi, ba a kallon samari da aka yi asararsu. Abin da ake kallo, addini ya ci nasara, addini ya ci nasara, shi kenan kawai. Ma nalahum min aqwamihim almukaththibina, sun tsira bayan cutar da su da aka yi, don haka sun ci nasara. Wasatamdi sunnatahu al-yau, sunnarsa za ta ci gaba da tafiya yau, zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, daga wancan lokacin har zuwa yau da gobe, zamanin Annabi ne. Fayunjikum, in kuka tsaya zai tseratar da ku, wa yansurkum, zai kuma saukan muku da taimakonsa. Wa yahlikal mukazzibina, Allah zai halaka masu ƙaryatawa, masu iskiyanci. To kalli muminai masu kamanta sunnan manzon Allah, a dinga masu dariyar shegantaka. Inna rabbana labil mirsad. Allah na kallo, yana ji, yana gani, yana sane, yana da iko. Sai dai sai yayin da ya ga dama zai aiki. Saboda haka nan wa yalikal mukazzibina a'da'akum. Wa in irtabtum, idan kuna shakkan wannan magana da Allah ya faɗi na wa'incan mutane su Annabi Nuhu da mutanensa, abin da ya auku, fasiru fil ardi. Garuruwan suna nan, an san garuruwan, ku yi tafiya a bayan ƙasa ku je garin. Waqifu ala atharil halikina, ku tsaya ku ga gurabun waɗanda suka halaka. Na Adawa ga Samudawa ga ɓarɓashin gine-ginen su nan. Yau Fir'auna ga gidan da aka aje shi, wurin da ya gina. Mushen samana nan shi. In kana son ka ga mushen Fir'auna, kana iya tafiya can Misira, gidan tarihi yana nan. Sai dai wani abu da mutane ke kada wani yanzu ya ce to shi yana da shi a wayan shi, bari dinga turowa mutane. Arna za ka yi mutum kyautan arne? Ai ba mutum kyautan alheri ake tura mutane. Yau juma'an nan an buɗe masallaci kaza, an buɗe masallaci kaza a Maiduguri, an buɗe masallaci kaza a Kano, Sokoto an buɗe kaza, Yola shi ma wani masallaci da aka na shekara 20 ana gina masallacin, amma wannan juma'a ta 20 ga watan Shawwal an buɗe shi yau. Ka yi murna, ka zuba ruwa a ƙasa ka sha, amma ba ka ɗauki mushe kana yaɗa mutane ba. Wannan zai ƙarfafa ma gwiwa ka ce to ni ma in Allah ya yarda, yadda aka ba da labari an yi sallah masallacin kaza na gari kaza shekara kaza ana gina shi, yau gashi sun yi sallar juma'a ciki, ni ma nawa za a yi sallar juma'a ciki a kwana tashi bi iznillahi. Ta inda za ka yi murna ya ƙara maka ƙarfin gwiwa, amma ba wai an yi maganar Fir'auna ba ka ɗauko hoton ka tura mutane ta waya. Wannan ka yi asara. Ta bakin wani na zaune wai abokin sai turo masa Aristo. Aristo ce me zan yi da Aristo? Da Aristo da shaɗan mai raba su? Kusan Aristo ma yana ne mai fi shaɗan. Inda a cikin ɗan adam ne. Illa shaɗan can yayi da Adamu ne. Gawan shaɗan ɗin ne. Me zai yi da Aristo mai? Tsakanin kura ba za mu ɗebo aikin da ya fi ƙarfinmu ba, aikin da ke gabanmu. Sannu sannu sai mu kwana a nesa. Tafiya sannu sannu, mu yi, mu yi, in kaya ya ƙare mu tsaya. In muka tafi muka samu mu dawo da gudu mu ɗora. Wata rana sai ka ji an ce mun ƙare. Wata rana sai ka ji an ce ai an gama masallaci kaza, an faɗa kan masallaci kaza.
Makaranta kaza na tarewa kuma an assasa wata za a gina a wuri kaza. Haka za mu yi ta tayi ila masha Allahu. Saboda menene? ‘Ya'ya mun nuna masu, wanda ya karɓa ya rabauta, wanda ya bauɗe ya ga shi ba zai yi ba ya halaka fasuhukan. Kamar yadda Annabi Nuhu ya ce wa ɗansa, ina bunayyar kan ma'ana. Ce la ya abati sawi ila jabal yasimuni min al-ma. Yace bunayya la asima al-yawma min amri Allah. A ƙarshe fa hala bainahum al-maut fa kana al-waladu min al-mughraqin. To ma yanzu tsakaninmu da 'ya'yanmu ya haka ne. ‘Ya'ya, ga abin da muke ciki, ga abin da mu iyayenmu suka ɗoro mu, kuma abin da suka ɗora mana gaskiya ne, zo mu ɗora. Hatta wasiyar Yaƙubu ɗin na to can ma an yi wasiya, balle yau. Malam kaga dugu-dugu. Kaga dugu-dugu. To, kai ka tara ‘ya'yanka, ma za ta abuduna min ba'di? Hai, ma za ta abuduna yanzu idan na mutu, me za ku ci gaba da mayar da hankali a kai? Kasuwancin ko aikin da na sama maka, ko shanun da aka ɗora ka a kai, ko gonan da kake nomawa, me kake ganin za ka ci? Ba ni labari kafin mu mutu. Wancan Allah ya taimake shi, suka ce na abudu ilahaka wa ilaha aba'ika. Suka kawo sunayensu, kai ka ga yau ‘ya'yanka me za su yi? Kada ka ga wani lokaci a to mutum in ka ga cewar akwai waɗanda suke so a ce kafin ka shirya za ka mutu ɗin suna so su yi ma aika aika, to wannan dole ka tsaya. Ka kira wasu ka ce musu ga kaza, ga kaza, ga kaza, yanzu akwai wani tarko, kana tara mutane ka ce musu to ga kaza ku riƙe, ga kaza su riƙe, kana ji kana kallo za su ƙwace komai su ce ka tabu yanzu. Sai dai kai kuka, kai kuka, kai kuka ga abun nan, ka tashi za ka tafi su riƙe ka ba inda za ka. A sabo wasu masu matattar zuciya su kewaye ka. Sai dole ka ƙyale kai shiru tukuna. Yau dai ka mutum da sai dai ya bari Allah ya zaɓa masa yadda zai mutu. Amma kafin ka mutu ɗin nan ka zauna da ‘ya'yanka, me za ku dinga yi a bayana? Namu ire-ire na maganan mu daban, ire-iren ka maganan su daban. Wanne masallaci za ku ci gaba da yin sallah a ciki da taimakawa? Ku ba ni labari. Ba dai don son za ku taimaki addini, wato amma na son wanne masallaci za ku ci gaba da dafawa, inda nake zuwa sallah ko kuna da wani wuri inda kuke zuwa. Ku faɗa min gaskiya tsakanin ku da Allah. Wanda suke fahimtar gaskiya da shi min al-batil wal huda min al-dalali wa hudan, wani shiriya ne yahtaduna bihi ila sabili salam. Wa mau'iza, wani wa'azi ne yatta'izu biha sallallahu alaihi wasallam. Fayanjuna wa yuflihuna hadha wa yuflihuna kawai. Hadha ma tadammanathu al-ayatan. Wannan shine abin da ayoyin da suka kunsa. Al'ula as-sabi'atu was-thalathuna ba'da al-mi'a, wa thaniya ath-thaminatu was-thalathuna ba'da al-mi'a. Wa amma al-ayatani, الثالثة 39 بعد المئة، والرابعة أين 40 بعد المئة، فقد تضمنت ayoyin sun tattaro ta'aziyatar rabbi. Na san abin da ya sa ban yi wa Ibrahim faɗa ɗazu ba, magana ce ta buge shi da aka ce Allah ya yi ta'aziyya. Maganan ce ta doke shi da na buga masa misali da ni don na mutu ɗora aiki. In na mutu ba kuka ba ne ba, ba komai a hannuna, abubuwa na hannun Allah. Allah ke tafiyar da duk abun da ka ga yana tafiya. Ko da ni nake riƙe da abun ina gurzawa kaga abun na tafiya, ba ni nake yi ba, Allah ke yi.
Idan wani zo ya riƙe, za a yi irinsa ko ninki. Ko ninki, addini zai ci gaba. Mai mugunta zai rushe. Tabbas Allah sai ya tozarta mai mugunta a duniya kafin lahira. Faqad tadammana ta'aziyatar rabbi, ta'aziyan Ubangiji ta'ala lil mu'minina fima asabahum yawma Uhud. Idh qala ta'ala mukhatiban lahum wala tahinu. Wannan shine ta'aziyya. Kada ka je ta'aziyya maimakon ka ƙarfafa mutum gwiwa, a waye gari ka zama da ufa talibu wal matalu. Ba gani ban ka duba a Muwatta akwai wata magana, wata mace ta je wani malami ne, ainihin matarsa ta mutu. Ya koma ya rufe ƙofa, ya wuni kuka, sai dai sallah, ya koma ya wuni kuka. Matan na sai ta zo ta ce ita ta zo da tambaya, aka ce malam na cikin wani hali ba za a gan shi ba. Tun nan da matar da nasa Allah ya mata cikawa kuka ike, kuka ike, ta ce to babu yadda zan yi ni kuma sai na gan shi. A san yadda za a yi, aka kore ta ta dawo. Aka barta. Ta ce Allah ya gafarta mana. Mutum ne ya ara min abu, na yi amfani da shi, sai ya zo wai zai karɓi abu. Na ba shi. Kace ba dole ba. A baki aro ki yi amfani da shi, sannan kuma lokaci kin gama amfani da shi ma ba za ki mai da shi ba, ya zama naki kenan. Zai faɗa shi ya kure malam. Allah ya baka aron wannan mata ya karɓe. Me naka naka ba shiga ba fita. Ana son mai ta'aziyya wanda zai ƙarfafa maka gwiwa ka gagije ka dawo kan aiki. Ba ka gagije kan shi ga ayyuka zube. In ka ga dama kai ƙauyen ku. Tunda ba iyakacin nan ne abin da dama zuwa kai. In ka ga dama zaɓi abin da za ka yi cikin abin da kake iya ka je ka daduma kai ma sai ka mutu. Hatta ya atiya kal yaqin. Saboda wannan suna wala tahiru kwata kwata kada ku yi rauni. To yanzu wani ya mutu, to yanzu ya za a yi ce da wadaran na kai lalace. Ga ayyukan duran yawanka ba ga abin da ake so a yi ba. Ai la tad'ufu, kada ku yi rauni, fataqa'udu anil jihadi, ku daina zuwa aiki. Kada ku yi rauni ku daina zuwa aiki. Aikin na wanda yake shugabanta ne ko na Allah ne? To a ɗora. A ɗora a ninka. Wal amali da aiki. Kada ku zauna daga fita a yi hidima wa addinin musulunci. Ku tashi ku ci gaba da karantar da addinin musulunci. Ku ci gaba da karatun Ƙur'ani. Kullum Juma'a sai kun yi saukan Alƙur'ani. Ya kamata ku sake ƙara in wata munasaba ta taso mai ku ce kai wannan munasaba za mu yi amfani da ita. Kila ce yau ga sallah ta zo za ta biya annabi ya ce a yau da musaffa yau sallah za mu nuna wa Allah mun yi sallah lafiya. Za mu nuna wa Allah mun ji daɗi, godiyanmu da za mu yi ga Allah mu yi saukan Ƙur'ani. Shine godiyan da muke so mu nuna. Ha zo a yi da ka. Samari kada ku ja baya don wani ina kashe muku gwiwa, kun ji addu'an da na yi masa. Wanda yake neman addini ya samu tasgaro, ko in ya taimaka abun zai yi ki taimakawa, muna roƙon Allah, Allah ka sa shi ya zama karatu. Ka ɗora masa masifar da kowa zai farga. Kawai. In ba za ka iya ba ka kwashe ina ka ina ka ka fita tun wuri. Amma ka dinga mana tuqaddimu rijlan wa tu'akhiru ukhra. Har ka harbi wani shi ma i dinga yin irin naka. To muna roƙon Allah ya ɗora ma abin da zai zama darasi ga jama'a. Mai sha'awan yin abin da kake yi, Allah ya ɗora masa wannan abin.
Kai kuma mai aiki, saki jiki ka ci gaba da aiki. Ba ji ba gani, yi aiki. I'mal ma shi'ta fa innaka mufariquhu. Allah zai biya ka. Yana kallon ka, eh dai ka kasa aiki, amma zai baka duk abu da ka aikata, sai ya ma ninka ma. Don haka nan kada ku yi wata, kada ku yi rauni rauni. Misali ya ce maka yan musaffa kada hadiri damina ruwa ya tsinke a ce ba za ku ba. A kun fi ƙarfin ruwa. Kun manta da yayin da muke abin nan ruwa na tare mu. Wai har wasu ‘yan nariya ne aka ce ce za shi gona, ina zaune wurin mai kosai. Ya to ya kosai a bashi ce za shi gona, ruwan na ce ga mutane suna ta tafiya. Sai ce ina mutanen da suke tafiya ci ga su ce wayancin yan tafiya ne. Ba a misali da su. Su ruwa bai hana su. Ruwa bai ta ruwa aka yi aka ɗauke muka ce mu je mu ɓallar masara a tsallake. Muka je muka gaggawa muka dawo. Mun je ne za mu je mu tsallaka gada, ba wurin tsallakawa, mota mu ba inda tsallaka, ga takalmin wani inda ya faɗa ba labarinsa. Sai muka ce mu dawo baya, mu dawo mu ɓalle tanariya tukun. Muka ɓalle tanariya ana sallah azhar muna haye gada. Mu ne ba mu dawo ba sai wajen ƙarfe 1 na dare. To wannan kuninka wannan ne ba wai za ku dawo daga baya da an yi kaza da an yi kaza, mataccen cikin ku da ba zai iya ba, wa in ma ifita wa in ma mai masa mummunan du'a'i. Ku shiga kawai, Allah zai biya ku. Kuma Allah zai buɗa maku rayuwarku. Masu zaton za ku tozarta ko ciwo zai same ku ko sanyi zai harbe ku, wannan ciwo na Allah ne kuma bayan Allah ne. Saboda haka nan aka ce ayoyi sun na wuce a da aka ce la tahinu wa la tad'ufu fataqa'udu 'ala al-jihad wal amali bal istamirru wa la tahzanu, kada ku yi bakin cikin wanda ya mutu, kwanansa ya ƙare, tunda ya ƙare tafiya zai da wannan aiki da ba wannan aiki zai tafi, da ciwo ba ciwo zai mutu. Alama fataku min rijalikum, abin da kuka yi asara su na mazajen ku, wa antumul a'launa, ku ne koli a duniya gaba ɗaya wurin Allah, ai algalibuna li'adaikum almuntasiruna alaihim, wa dhalika fi ma mada, wannan cikin abin da ya gabata, wa fi ma huwa atin mustaqbalan bi sharti imanikum wa taqwakum. Wa alamu kusadi annahu in yamsaskum qarhun, idan karta ta same ku nan ko da ka ce in asara ta same ku, kun noma gabaki da ba ku samu, kun shuka shinkafa buhu 10 ba ku samu mudu ɗaya ba. Insha Allah kai mu wani, Allah kai mu wani, mu fara kafto daga yanzu, a gyara wurin daga yanzu. Yanzu ruwan wurin ne yi ruwa, mu nemo irin da ruwa bai masa illa. Ko daga nan za mu tafi har Borno mu nemo irin da ruwa bai masa illa. Wanne ruwa kuke sawa ana yanke shi da kwale-kwale? Wanne iri ne? A yi shinkafa ruwa ne a ƙasa, amma da jirgi ake tafiya ana yanke ana zubawa, ana yanke ana zubawa. A haka sai ga an tada tirela. Ko ɗan duk da dai jabu-jabu ne, yi haka. Eh, kiwon falo ne. Gaskiya ne. Kiwon falo ne. Ko abun nan a falo yake. Saboda haka nan kawai ana yawo da kwale-kwale kawai kit kit a zuba kit, in yi lodi sai zo gaba sai a kwashe ga tamfal can aje a zuba ya sake komawa. A haka sai ka ga rana ɗaya suna nema su buge tirela guda. To ce ba dai ka dai ruwa nan ne ruwa zaka zo ka ci mana shinkafa. Sai ne mun sa shinkafa yar wuri kaza ka zo ka ci mana wuri, Allah ya fi ka.
Ya Allah ka taimake mu, ga shinkafar ruwa mun samu. Allah kai mana agaji. Allah muna son ta bara ma ta dawo ta nan. Sai mun fanso buhu 10 can da barai abin nan. Mun riga mun rubuta mun rasa buhu 10. Hatta kuɗin aiki da muka sa a aiki sai mun an lissafta su, sai mun fanshi. A koma a gani me za a yi. Ina duk wata dabara. In kuka sata ruwa ya ake? Ruwan mai yawa da ɗan kaɗan daidai ne. Menene menene daidai ne. Mu nemi ilimi, mu nemi ilimi, mu danna a sake yi. Don ba mu yi kaza ba wani usulubi za a sake asara ma ga muna yi. Kuma ba za ku bari mu dinga asara ba. Duk abin da muka yi muka duba maka an yi asara ja ba za a sake wannan abu. Sai canza masa usulubi. Za a sake shawa bayan canza masa usulubi. Saboda kana in yamsaskum qarhun bi mautin, don wani ya mutu, aw jarahatin, la yanbaghi an yakuna zalika muhinan. Wannan bai kamata ba ya raunana lakum ƙa'ida, amma a ci gaba da yin aiki ala basiratin. Eh, ba za a zauna bara kayi an rushe ƙasa, bara mu ce ko ba ja kai maka ba baya. Wane zo ja mu gani ko Allah zai fidda mu ta hannunka. In wannan bai ba aka buga aka bara. Annabi da kansa ya ja su sahabbai da ba wayo. Mu a cikin mu yanzu aiki ya taso a yi abin a ci nasara, amma ni ina kallo. Mu haka muke. Dole muna tafiya, dole mu dinga faɗin halin mu. Don sai ka saki jiki kawai gari kai kaɗai kake aiki. Wannan ya tafi kallo ba irin wannan wanda zai ja yaƙi tabbas yana son Allah, yana son manzon Allah. Tabbas Allah da manzon Allah na son shi. Wanda a can kan ce to kila ne ko manzon Allah ne. To amma ya ce wani. Kaga ce idan Ali ibn Abi Talib. Aka ce ayya yana ciwon ido. Shi ana sani a zo da shi. Aka kamo hawansa aka zo da shi. Annabi ya masa du'a'i, ido ya buɗe ya washe. Ka allam yakun bihi shay. Kuma du'a'in da aka masa yadda ka san an masa wata allura jikinsa, yana cewa tun yayin da aka masa wannan du'a'i na jin ko bai ƙara kaza ne ba, na manta abin da bai ƙara yi ba. Nan take da ganin da jikinsa da idonsa da mene da aka kai wanda zai tari. Sai ce imshi ala rashidika, tafi a hankali. Tafi a hankali. Tafi sannu sannu. Sai ka shiga garin. Za ku yi ido gaba da gaba da su, ka sake jaddada kiransu. In sun ƙi shi kenan, a yi aron gaba. Haka ko aka yi. Ina jin ana cewa wai ko dai abin nan ne, ana cewa da aka tashi tashin farko da ya kai wa garin duka, ainihin abin da ɗin nan ya sa mai kai kan ƙofa balle ta yi riƙe ta hannu da ita dinga garkuwa. Shi na rasa irin wannan wanda ina jin lokacin nan da Allah ne ya sauka masa da wani kofan garin ya ɗauka yana garkuwa da ita, ka masa duka ya kare da kofan. Ka san ko da kofan yi ma ke kai shi kenan. Ga takobi a hannunsa. Bayan ya ɓatar da wanda ake ji da shi a garin. Ya koma yaƙi har aka ci nasara. To shi kenan sai aka bari a hannunka, kullum yana nan a hannunka. Kana so a dinga asara? In kai ɗaya ba a samu nasara ce sai haka. Wani ya ɗauka, aikin Allah ne. Har a samu wanda za a ci nasara ta hannunsa, da zarar an samu wanda za a ci nasara da zai ce maza riƙe. Sauran kuma ayyuka mun nema masu masu su. Saboda haka nan haka yaƙi ke waya sunnatullahi sunnatun min sunani rabbikum fil hayati. Hada ma'ana qawluhu ta'ala wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Amma abunda babban abunda abin da zaka maganan Ibrahim ya hango abu mai yawa. Ya hango kusan na ga shine ya gane karatun nan ba. Duk da wannan shine babban karatu. In an mutu ya za a yi? Yanzu yaushe za mu raba kanmu da zaman makoki? Mu Ahlus sunna.
To akwai wanda ɗansa ya mutu ya kai wata 3 ana masa ta'aziyya. Wata 3. Kuma ta'aziyyar nan kowanne ya zo da abin da zai ba da. Siyasa, siyasa, bara, bara. Wancan ya mutu, an fi wata, duk wanda ya zo in yi ta'aziyya ya gama sai an ce to ga yaran ba su da mai ci da su, ba su da mai shayar da su. Bayan yaran akwai mai digiri, akwai ƙaramin ciki shike da diploma. To a sama masu aiki, ina za a samu aiki? Shi aikin da ake magana ya samu aikin da za a samu kuɗi a banza a dinga ci. A kai shi wani wuri mai tsoka inda zai ɗebo i dinga ciyar da matan wannan bawan Allah. Shi ma ya dinga ci. Akwai yara ƙanana. Shi kenan yara ƙanana sai mu ciyar da su haram. Ku fita rana. Inda rabon ku dawo inuwa ku dawo. In babu rabo to nan za ku mutu a ranar. A wannan imani da Allah ne bai da shi, sai ya ce kuma ka yi imani. Tun da ka riga ka imani da Allah ba wanda zai gagare ka. Inda duk ka san kai bawa ne kai. Kai na ƙasashe ne, Allah ne alganiyu, ba ka shakkan aikata komai. Ilimi ne kawai abin da ke karanta maka imani da shi. Da masa kawai wannan za a yi shi insha Allah. Kuma a aikata daga yanzu ai wani zai mutu. Yana mutuwa kawai ka gani za a bari. Misalin ɗana Abdullahi ya Muhammad Muhammad ko? Na ji janaza? Ba kuma sani ba. Ni ina na tafi? Au. Layi na tafi baka kafa layi. An kawo min shi na masa sallah. To saboda kar ka koma layi. Muka ce ba da karatu. Ina ga da hakimi da wasu wane ne nan suka zo suka tsaya, suka tsaya zugun zugun, suka gani a layi. Suka san an yi da dai wanda zai dan fito mai masa ta'aziyya. Na daina kallon su, da na ta kallon nan kawai. Muna magana da wane ne, dubi wancan wanda nake wasa da yin ɗauko magana, muka ci gaba da karatun mu. Sallah azhar ta doso, aka zo aka zazzauna, aka cika wurin, wai an gama sallah za a yi ta'aziyya. Eh, lalle ba ku shirya ba. Daga can na bulle. Ai ko yata da ta mutu kwanan nan, na so ina ma a hannuna ta mutu a nan. Nuna muku yadda ake. Na gaya muku da baki. Na nuna muku sai dai wancan bai nunu ba a gare ku, har yanzu na ganin kanku na hayaki hayaki. To amma kar ku manta akwai Allah ya isa da na yi. Ba wani maganan ku je ku zauna. Za ku yi wa yaran nan nawa karatu ko ba za ku iya ba? Mun ce ba za mu iya ba, to ko ku tafi ko ku zauna ku ci gaba da nazarin ku. Ku rabu da wa'annan manyan banza ne. Ba su bi abin da na sa su ba. Ku ci gaba da nazarin ku, shikenan. In aka dame ku haya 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 kuka fuskanci abin da ya zama sai shi kuna koma kawai ku. In kuma Allah ya sa wani ya tashi ya ce zai yi kaza, in ma ba za a bashi yana bari koma can wani wuri ka fawo shi. Ko koma can wuri shi. Karatu kuka zo yi kuma aiki kuka tashi. Duk inda ake aiki a daidai ko kama. Alheri. Kuma Allah ta'ala ya ba ku ladar ɗin kun gwada soyayya, kun nuna ƙaunata. Kun zo wani ya riga ya mutu. Don Allah ku yi haƙuri, daga nan kowa ya tafi gida. Ni ma kun ga a lokacin nan to shi kenan, tun da dai ya riga ya mutu, yau ya mutu rana kaza, to shi kenan, to abin da za a gobe mu je mu ebo masarar da take daji mu tabbatar da ta dawo gida. Jama'a ba mu ga ta zama ba, gabaki ɗaya ku tashi mu tafi sai mun tattaro waken nan ya dawo gida. Ku tashi mu tafi. Shi kenan duk mai son shi ya je, wannan shine aikinsa. Dan abin da ya bari a haɗo kan shi, a tattarar da shi, a menene ɗinsa, inda shinkafa ku je ku yanko ta, inda menene ku tabbatar da duk Kayan da i gani a idonsa ina daji, ya Allah amana gashi nan ka kai wa Algarkawi ka nuna masa amfanin da ya bari tun mun kawo shi gida. Don zuciyarsa ya mutu, wannan abu na zuciyarsa. Kuɓewa aka yi duk an yanko ta an sayar da ita, ga kuɗin an zuba su a masallaci. Saboda haka nan menene a ice da aka sassara a gonan nan duka gaba ke da gashi nan mun ɗauko shi mun kawo shi gida an sayar da shi an zuba kuɗin a wasu su masallaci. Saboda haka nan yanzu bari mu duba mu kuma ina za mu ƙaro wannan sauran aikinsa ne muka ƙarasa. Shi kenan kun biya. Amma wanda ya zauna ya zauna yana kuka, wanda ya zauna ya tara 'yan jama'an shi, wannan yana cikin makiyana. Thumma ba'da hadha al-aza, bayan wannan danganarwa ainihin alkarimi alhakimi, zakara ta'ala lahum illata hadha alhadasi aljalali, illan girman wannan na ƙasa da aka samu mai girma. Wasirru fihi, abin da ya janyo aka samu wannan na ƙasa, aka samu wannan tawaya. Wa qala wal ya'lam Allahu alladhina amanu wa yattakhidha minkum shuhada'a. Ay liyudhhira bi hadha alhaditha, don yayi bayani da wannan abun da ya auku al-mu'lim a imanul mu'minina. Waye zai tsike ya dake ya ci gaba da harkokinsa. Wa filan fal munafiquna raja'u min at-tariqi, munafikai sun koma. Kada kai zaton munafikai sun kare a Madina. Zai yi ranar da na mutun nan wasu za su koma gefe, mu sai mun zauna, mu sai mun karɓi ta'aziyya. Ba zai yiwu mu bari ba. Wayannan munafukai ne, lastu ma'ahu. Ne su koma su munafukai, su gaskiya ba za su yi haƙuri ba. Bai ko dama can mun ce masa malam sai dai fa kai haƙuri, mu fa sai mun zauna. To ban yafe maku ba. Mata su koma gida su je su zauna su rakume. Wannan su suka yi. Na yi bara'a daga gare su, na gaya musu da ni da su. Kuma ma yanzu maganar da nake saƙo ne. In ma sun ƙi zuwa masallacin ga ƙaddarawa, to saƙo ya kai musu. Ga fa abin da malam ya faɗi yau. In ‘ya'yansu na nan to su ji. An kuma suka yi kunnen uwar shegu, mun haɗu a lahira. Raja'u min at-tariqi bi za'amati ra'isihim. Tunda har wai ka yi magana, annabi ya yi magana, ya shirya, ya zartar, ya taho ana tafiya ɗaya ce don me za a kashe mu a karon banza, ni gida zan tafi. A ɗauki maganan yara a bar maganan mu. To na tafi abuna. Sai kenan yaransa kaf suka bi shi. Wajen soja 300 da wani abu suka gangaro suka dawo gida suka bi wannan munafiki. To ba mamaki wannan magana da yanzu aka gani ya ce ni kawai ku zo. Duk wanda ya zo ya zo gidana ni zan ba shi komai. Na dafa shinkafa, na dafa taliya, na sa ruwa a fridge. Duk wanda ya zo daga ta'aziyya daga kowane gari ya zo a duniya ya zo gidana. Ni na ɗauki nauyin ta'aziyya. Zai yiwu babu ce ta sa. Kai mutane da sharri suke. Nan fa lokacin da na aure da yata na ce kan wanda ya zo min. Na dinga musu barazana nake ce kaga anguwan nan police suka cika ta. Kuma police ɗin nan suna so na fiye da yadda ba ka tsammani. Duk wanda ya kuskura ije gidana da sunan buki na ba su umarni su kama shi su kai shi can su kulle shi sai bayan lokaci kaza. Na yi wani uslubi da irin wata rantsuwa na yi haka, mata suka shiga taitayinsu. Amma a can sai da ɗan uwana ya ce lamarin ka wane baba ma yake ce min baba kawu rowa ce ta sa ka yi haka. Mu in Allah ya yarda za mu ɗauko mota da abincinmu a ciki da abin shanmu, hatta tabarma ba mu buƙatar tabarman gidanka. Mu je mu yi bukinmu, mu kai ta ɗaki, mu dawo gida.
Komai naka ba masu. Sai na ce Allah ya kai mu kuzo. Wanda gaya min haka in na mutu ai zai gaya min ninki. Gaba da gaba ya gaya min haka. Da je ga da ka zo in dai ka haihu. Ka zo ku yi buki. In dai ka isa ka kai da to ka zo ka yi. Ni kuma baka mamaki. To munafiki ya kai ki. Duk maganar da zaka faɗi shi shirye yake warware ta. A yanzu sun an mai warware amma ya warware. Kaga annabi ya faɗi an warware, to waye a duniya ya wuce ya faɗi maganar a warware? Sai dai za ta samu mabiya. Amma akwai masu warware. Sai dai in Allah ya kai mu aka yi haka ɗin, Ibrahim za ka gansu. Saboda haka nan raja'u min at-tariqi bi za'amati ra'isuhum al-munafiq al-akbar Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Wal mu'minuna, su kuma su imani sun ci gaba da bin maganan annabi. Wasalu sairahum, sun ci gaba da tafiyarsu. Wa khadu ma'arakatahum, suka kutsa yaƙi. Fa zahara imanuhum, nan imaninsu ya bayyana. Wattakhadha Allahu minhum shuhada. Wa kanu nahwa min 70 shahida. Wanda Allah karɓi ransu wajen mutum 70 suka yi shahada. Minhum arba'atun min al-muhajirin wa ala ra'asihim Hamza bin Abdul Muttalib. Ammu Rasulillahi. Wato wannan yake nuna maka yaƙin ne da gaske, ba magana son kai. Ba magana su suka yi mubashara, ‘yan uwan annabin suka yi mubashara da yaƙi. Tun da kaga mutum ya tura babbansa a gaba. Wa Mus'ab bin Umair. Akwai naharu cewar wa Abdullahi bin Jahsh. Shi wannan kanin annabi ne, Ibnu ammati Rasulillah. Wa Uthman bin Shammas. Wa'annan su ne haka. Wal baquna min al ansar, saurana daga cikin Ansarawa, radiyallahu anhum ajma'in. Wa qawluhu ta'ala wa liyumahhisa Allahu alladhina amanu. Liyumahhisa din za mu duba gashi sar. Asalu tamhisi takhlisu shay, tsarkake abu min kulli aibi. Yuqalu mahastu dhahaba, na tsarkake zinariya, idza azalta khubuthahu, in ka kawar da ƙasa-ƙasa ta ciki da datti-dattin ciki, ya zama madaran zinarin ya rage. Can inda muke ai aujada hadha allazi aujadahu fi Uhud, ma'ana ainihin an samar da wannan ɗin nan da ainihin aujadahu fi Uhud min jihadin wa inkisari takhalisan lil mu'minina. An samar da shi ne don tsarkake mu'mina, a san waye ke bin annabi da gaske, waye yake yin ƙarya. Takhlisan lil mu'minina min dhunubihim wa tathiran lahum liyasfu as-safa al-kamila, don su tsarkake cikakken tsarkakuwa, wa yamhaqal kafirin bi idhabihim wa inha'i wujudihim. Inna hadha ad-darsa nafa'a al-mu'minina, wannan darasi ya amfani mu'minai fi ma ba'du, falam yakhruju an ta'ati nabiyhi, daga ran nan ba su sake saba umarnin manzonsu ba. Wa bidhalika tawalat intisaratuhum, don haka nasarorinsu suka ci gaba, nasara bayan nasara, hatta azhabu rihal kufri, har suka tafiyar da ƙarfin kafirci. Wal kafirina min kulli ardi aljazira, daga dukkan min kulli ardi aljazira naharu wa kharij aljazira, yo ai hawa wajen jazira. Fal futuhatu allati futahaha ashabu rasulillahi, nasarorin da sahabban manzon Allah suka yi fil garbi, a yammacin duniya, Washarqi, da gabacin duniya, lam yaftahaha ghayruhum. Me wani bai yi irin nasu ba, mimman ja'a ba'dahu min at-tabi'ina wala min ghairihim, wa huwa injazu wa'dillahi ta'ala. Aiwatar da alƙawali ne da Allah iya manzon sa fi qawli wa antumul a'laun, ay al-galibuna al-qahiruna. Na'am, wannan kenan. Ina huɗu ya zo ƙarshe. Yanzu hidayatul ayati, hidayoyi da ke cikin waɗannan ayoyi. Na ɗaya, aqibatul mukazzibina bi da'awatil haqqil al-khasaru wal wabal. Ƙarshen masu ƙaryata karantarwar da ake karantarwa, manzanni ne ko bayin Allah, inda da'awa ta gaskiya ne, aƙiban masu ƙaryata kira na gaskiya wanda gaskiya ake yi, alkhasaru, tabewa, wal wabal, kuma za su shiga bala'i. Ba sai an je lahira ba tukuna, tun daga duniya sai sun gani. Ka dubi Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, ka dubi me ya same shi. Sai da ta kai ɗansa ya zo gaban manzon Allah yana roƙon shi, yana roƙon wani abu manzon Allah. Sai menene? Yace idan aka tashi za a kashe babana, ya cuce ka, ya cutar da addinin musulunci. Idan aka yanke masa hukuncin kisa, kakkasa kowa kasa ne. Zan zo maka da kan, ka tabbatar ba wata ƙasa na tura shi ba. Ba na ce ne ya gudu ya ɓoye ba, a'a, ka tabbatar da shi ne ga kan. Ka ji imani. Shi kuma ai kaga kaskanci ya zama ɗanka ne zai kashe. Na biyu, fi ayil qur'ani al-huda wal bayan wal mawa'iz liman kana min ahli al-imani wat taqwa. A cikin ayoyin nan na alqur'ani, malam, tabbas akwai shari'a, akwai bayani, akwai wa'azi liman kana min ahli al-imani, ga wanda suka kasance masu imani wa taqwa. Na uku, ahlul imani humul a'launa fi dunya wal akhirah. Na biyar, na huɗu, alhayatu duwalu, rayuwa canji canji ne, wa taratu, yau in kai na ɗaya, gobe da wuya kai. Fayal ko falyuqabiluha almu'min bishukri was-sabri. Mu'mini ya karɓi yau da gobe da godiya in ya ci nasara, yi masa akai, da haƙuri in bai ci nasara ba. Na biyar, alfitanu tumhisur rijal, fitintinu, rigingimu suna.